Da farin mahaifiyata ta rasu, mu uku ne kuma a gurinta, da ni da yayata da ƙanina. Yayata ta yi aure, saura mu biyu. Tana ɗora min talla. Sai ta ce mai shirya zan raka ta unguwa, in muka je ba unguwa zan raka ta ba. Sai ta kai ni ɗakin maza, ni kuma in gudu in bar gurin. Shine yanzu ma ta ƙara kai ni, daga can na gudu na baro garin.
Masu bibiyar mu, kamar da kuke gani, wannan yarinya matashiya ce, ta ce daga jihar Katsina take a Bakori, kamar da kuka ji na fara saka muku magana. Ta ce mahaifiyarta ta rasu, kuma kishiyar mahaifiyarta tana saka ta talla, kuma tana haɗa ta ta yi abin da bai dace da maza ba. To bari mu je ku ji yadda muka zanta da ita, ta mana bayanin wahalhalun da ta sha da kuma kiran ta ga al'umma domin a sada ta da iyayenta.
Jamila Abdullahi.
Daga wani gari?
Bakori.
To me ya kawo ki nan Kaduna?
Matsala muka samu da kishiyar mamata.
Wace irin matsala ce? Ba mu labari tun daga farko har yadda aka kika zo Kaduna.
Da farin mahaifiyata ta rasu, mu uku ne kuma a gurinta, da ni da yayata da ƙanina. Yayata ta yi aure, saura mu biyu. Tana ɗora min talla. Sai ta ce mai shirya zan raka ta unguwa, in muka je ba unguwa zan raka ta ba. Sai ta kai ni ɗakin maza, ni kuma in gudu in bar gurin. Shine yanzu ma ta ƙara kai ni, daga can na gudu na baro garin.
Ta yaya take dora miki talla, kuma da ina da ina kike kai talla, kuma me yake faruwa gurin talla?
Talla a cikin garin ne, kuma ni tallar ce kawai ban so.
Kamar wace irin talla ce take dora maki?
Shinkafa da taliya.
A ina kike kaiwa?
Nan cikin garin ne dai.
To faɗa mana kamar sau nawa da kika ce ta kai ki gurin maza, kamar sau nawa ta kai ki gurin maza?
Sau uku.
To faɗa mana na farkon ya aka yi.
Na farkon ta ce min in jira ta ne a wani guri, sai wata suka zo suka ce mani wata mata ta ce in jira ta nan, ko na ce i, ai ta ce in zo in bi su, sai na ce mu je. Da na bi su sai suka buɗe wani ɗaki suka ce in shigo, ta ce in jira ta a nan. Na tambaye su me za su min, suka ce ai sun ba ta kuɗi in shigo. Na gudu na ƙi zuwa. Na biyun kuma a nan garin ne, ta turo min wasu suma, ban je ba. Na ukun ma ta ce raka ta mu je biki ne, mun je, ta ce min in jira ta a wani gida. Ashe gidan ba mace, maza ne. Ina zaune a gidan, ta aje jakata ta ce in jira ta nan ma suka ƙara zuwa yadda suka yi min wancan. Ni kuma kawai na ga ta aje jakan, na buɗe na ga kuɗi, na ɗauko na taho. Ina fitowa bakin titi na ga mota ana Kaduna, kawai na shiga.
To abin tambaya a nan shine, shi ina mahaifinku ko ƴan uwan mahaifinki, kin taɓa zuwa kin gaya musu wannan damuwa?
A'a, ban taɓa faɗi ma kowa ba.
Yan uwan shi baban ku yana ina?
Ba nan yake zama ba, yana zuwa neman kuɗi ne.
A ina yake?
Shi a Kano yake zuwa neman kuɗi.
To yanzu kin tuntuɓi mahaifin naki?
Na taɓa faɗa mai sau ɗaya, ta ce ƙarya ne, shi kuma ya ta mun faɗa.
Yanzu su duk cikin mazan da take keke akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin ku ne?
A'a, ba abin da ya taɓa faruwa ni dai tsakanina da su.
To ya aka kika tsinci kanki inda kika tsinta a nan, da kika daga shiga mota ko kika ganki Kaduna, ko kuma ya faru?
A'a, dama ina ji na cewa suna cewa Kaduna. Da na shigo ya ce min ina zai sauke ni, ko bakin ruwa zai kai ni. Ni ban ma san bakin ruwan ba, na ce ya kai ni. Sai ya kawo ni. Ina sauka sai na ga wata mai siyar da kaya, albasa da kuɓewa. Sai na zo gurin ta, sai ta ce min ke lafiya? Sai na ce lafiya lau. Ta ce min dare ya in tashi in tai. Na ce ni ban san kowa ba a nan garin. Na bata labari ita ma. Shi ne ta taimaka min, wani mai siyar da kaya ana ce mai Baba Bakanike ya kai ni gidansa na kwana. Washe gari kuma da na zo, shi ne baban nan gidan ya ce min in zo na in riƙa kwana.
Yanzu abin da nake so mu tambaya, lokacin nan idan kin ce tana baki wahala, kamar wani irin wahalhalu take baki lokacin da kike zaune da ita?
Komai na gidan ne ke yi, daga kan shara, wanke-wanke, abinci, duka dai, har wankin yaranta duk ni ke yi.
To ya kike samun lokacin zuwa talla da kuma aikin gida?
Wanki idan na dawo talla nake yin shi, shi kuma aikin gida da safe nake yi, abincin tallan ma nake dafawa.
To amma yanzu nan da kika zo Kaduna, yaya rayuwar ta kasance, yanayin yadda kike samu ki ci ki sha?
Gaskiya ina ci ina sha.
To ta yaya kike samu ki ci ki sha?
Me nan gidan shi ke bani.
Yanzu me kike buƙata domin ki ga kin koma gida?
Ina so in koma gida. In kuma an samu iyayena, ya ce in za su bani nan zai iya riƙe ni.
An kira baban naku?
So ɗaya ta shiga, sun fara magana, tun da kuma aka yanke ya yanke bai ji sosai, bata ƙara shiga ba.
To da aka kira shi me ya ce?
Gaskiya ban san me ya ce mishi ba.
Amma ku nawa ne a gurin maman?
Mu uku ne.
Ƙannenki ne ko yayyenki?
Ɗaya yayata, ɗaya ƙanina.
To su yanzu suna ina?
Ƙanina na can, yayata ta yi aure.
To amma kin gaya musu halin da ake ciki?
Ai yaya ba nan garin ta ba, kuma ban taɓa zuwa garin da ta yi aure ba, ba ma waya da ita.
Shi ƙanin naki ya san abin da ke faruwa?
Ya sani, amma ai ƙarami ne, ko ya faɗi ba kamawa ake ba.
Amma ke kin taɓa zuwa Kaduna ne?
A'a.
Amma kin taɓa zuwa wani gari ba? Kin taɓa ƙoƙarin ki gudu ki je wani wuri, ko wannan shine na farko?
Ban taɓa ba, wannan na fari.
Wannan shine mai anguwan nan bakin ruwa. Shi ma mun zanta da shi a inda ya mana bayani yadda yake samun irin waɗannan ƙalubalen da kuma kiran shi ga iyaye su riƙa kula da 'ya'yansu, domin irin wannan abubuwan wata ma idan an bincika yaran ƙarya suke.
Ran Juma'a da ta wuce da dare ƙarfe wajen 10 shine wannan gidan, mai wani gidan Alhaji Yusuf Fana, daman yana sana'a can minan Albabello. To shine ya bugo mun waya da daren nan, sai ya ga dare yayi, sai ce bari ya bari kawai sai da safe, Asabar kenan. To ran Asabar da safe mun yi sallan subahi, sai yake ga mun ga abin da ke faru, ga abin da na ce kaman ya girmanta ya take, ya ce ta zama budurwa dai. Na ce to irin wannan ba mu cika kama idan manya, inda kamar karama ce dan shekara 7 zuwa ƙasa haka sai mu abin nan. Amma tun da ka karɓe ta hannun, ka ce ka ganta hannun wannan mata ana kiranta Amina, tana dan saye-saye a nan Albabello. To ita ta kawo ta wurin shi saboda yana kusa da ita. To shi kuma shine da safe a ran Asabar yake ga mu gashi ne shi. To abin da zai fi bari muka dan muta interview game da ta ce har ta ba mu namban ubanta, muka gwada namban bai shiga ba. Ta ce wai nan wayan ya bata, amma kuma kila yayi welcome back. To muka yi ta abin nan, muka yi waya dai ba shiga ba. To amma daga bayan kwana 2 shi Alhaji Yusuf ya buga ya same shi, suka yi dan magana sai kuma yanke. To tun daga nan har yau ba a sake kuma jin shi ba.
Yanzu mai anguwa, me kuke so ga iyayenta idan su gani, matakin da kuke so ɗauka da kuma matakin da za ku ɗauka a kan?
Eh, yanzu dai matakin da muka so mu ɗauka yau, za mu kai ta ne liaison office na Katsina, ko kuma mu kai ta wurin 'yan sanda kai wa handing over kawai. To amma tun da Allah ya sa za a ga iyayenta, ko in an ga iyayenta sai su zo su kare mu kuma ja musu kunni. Amma ni na ga maƙota da kuma wayannan 'yan tashan mota din, duk irin wannan mutane suka kamo, in manya ne su yi ƙoƙari kawai sada, tunda akwai 'yan sanda kullum suna abin nan, suna kwana ma a wurin da sai sada su. Dan mun sha samun irin wannan matsalan, ashe yaran ƙarya suke yi. Dan akwai wani ma yaro da aka kawo shi daga Abuja, ya dan zama saurayi, ya sa T-shirt da jeans, wai an kawo shi nan Dan Mani aka ajiye shi kwana, wai daga Abuja din wasu mutane suka ce suna neman wani gida, sai aka ce shi ya kai su. Kawai sai ya waye gari gan shi wai a Dan Mani ya kwana. Na ce to ya aka yi? Su kuma yan tasha sai suka kawo shi gidana. Na ce ai bakin ruwa tana da yawa, har can ma a kuraye, har can ma I mean, duk bakin ruwa da ake cewa ya muku abin nan. Muka yi mishi tambaya dai, muka yi da shi to abin da zai fi, wannan yaro saurayi ne, ni ba zan iya abin nan ba, za mu kai shi wurin 'yan sanda ne, dan akwai outpost na nan Askulaye, zan kai shi, ku ba mu aran keke napep, ni zan kai shi. Suka ce to shikenan. Sun zo sa sun ba mu keke napep, sai muka nemi yaro muka rasa, ya gudu, ya gudu. To irin wannan akwai ma wata budurwa muka sa mu ta kwana 2 a gidana, muna ta nema, ƙarshen ta dai ashe ƙarya take, nan Rigasa take. Sai da muka ga iyayenta a nan Rigasa, nan abin nan a Dogaran, ashe a nan take. Kawai daga abin tana wurin mamanta ne, mamanta sun rabu da ubanta a can, wani malami ya aure ta, an bashi, an bata markaɗe ta kai, kawai ta kai ta aje markaɗen ta gudu da kuɗin. Ta ce ba taɓa zuwa Kaduna ba, ashe ƙarya tana nan a nan a Dogaran.
Yanzu menene saƙonka ga iyaye domin su riƙa kula da 'ya'yansu?
Yawa iyaye, a sako na ga iyaye, ya kamata Allah ya ba da wannan arziki, amana ya ba da, ya kamata a yi ƙoƙari a kula, a sa su makaranta, a rinka kula da su, ba a su haka nan kawai su da ta yanzu ta zo ta ce ba ta taba zuwa Kaduna ba, amma ga ta a Kaduna. To irin wannan abin kuma da an zo an ce bakin ruwa, shikenan sai a kawo ta bakin ruwa. Su za su wuce su tafi Abuja ko za su sai su drop nata nan Abuja a bakin ruwa, shikenan sai a ta watanni a ta gararan ba. Muna fata iyaye su a hankali, wannan amana ne Allah ya ba da, ya kamata a ƙoƙari a kula da shi.
In mutum ba zai iya ba, ya kawai ya san yadda zai yi kawai dai. Amma dai in dai Allah ya baka haihuwa, to ya bari ka riƙe su. Sunana Alhaji Yusuf Muhammad, mai anguwan Bakin Ruwa.
To al'umma, kamar da kuka ji mun zanta da mai anguwa, duk wanda yake neman ta, wannan yare da kuka gani tana gurin mu, zai iya tuntuɓar mu domin mu sada ta da 'yan uwanta. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.